Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan waɗannan manya-manyan mutanen da kuke gani kamar haka, wato Sheikh Bello Yabo da kuma Muhammadu Buhari, wato shugaban ƙasar yanzu wanda ake matuƙar alfahari da shi, ake matuƙar tunƙaho da shi, amma fa ga wasu, inda wasu kuma da yawa suke ta tofin abubuwan da bai dace ba, ko kuma mu ce abubuwan da ya dace akan wannan shugaban ƙasa namu na yanzu, musamman ma halin da ya cilla ƙasa. Sai dai a yanzu akwai wani kwantacce ko kuma wasu maganganu marasa daɗi wanda suka taso a yanzu, wannan ko kaɗan ba ma so talakawa su ji shi, amma sai dai a yanzu za mu faɗa abubuwan da suke faruwa dangane da Janar Muhammadu Buhari. Sai dai kafin nan, dan Allah dan Annabi, dukkanin wani wanda ya san ba ɗaya daga cikin abubuwan da za mu faɗa yake buƙata ba, dan Allah dan Annabi kar ya ɗauki nambar mu ko kuma ya bibiye mu, kar ya ɗauki nambar mu ya bibiye mu ta WhatsApp ko kuma ya kira mu kai tsaye. Ina waɗanda suke yawan buƙatar cewa, suke yawan yi mana magana cewa su ma suna so a buɗe musu sabon YouTube channel domin su ma suna so su dinga ɗora shirye-shiryensu kamar yadda muke ɗaɗɗorawa a kai? Sannan kuma ina sababbin mawaƙa waɗanda suke so za su dinga ɗora waƙoƙinsu a kan YouTube channel, wayanda domin waƙoƙinsu su yi suna, su ma su zama celebrities, su ma a san su a faɗin duniya? Sannan kuma ina waɗanda suke harkar bidiyoyi kamar comedy ko kuma wasu bidiyoyi na nishaɗi ko kuma shirye-shirye? Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe muku sabon YouTube channel, domin haka ne zai baiwa bidiyoyinku damar da za su shiga duniya kuma ku dinga cin riba domin biyan da za a dinga yi muku a kan YouTube channel. Sannan bugu da ƙari, ina waɗanda suke bidiyoyi domin kasuwancinsu, waɗanda suke bidiyoyin fotunan kasuwancinsu ko kuma bidiyoyi akan kasuwancinsu domin su dinga ɗorawa akan YouTube channel? Ku sani cewa ko kanku za ku iya tuntuɓar mu ta wannan namba tamu, ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe muku sabon YouTube channel. Sannan ina waɗanda suke amfani da YouTube ɗin, YouTube ɗin nasu ya samu matsala, suka kasa gane kanshi, suka kasa gane gindin shi, ma'ana dai a taƙaice dai wanda suka shiga inda bai dace ba ko kuma dai ya dai shiga dai wata matsalar, ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan ba mu tsaya a nan ba. Ina waɗanda suke so za a yi musu waƙa kamar waƙar aure, wato waƙar gidan biki kenan, ko kuma waɗanda suke so za a yi musu waƙa ta sarauta wanda za a waƙe ma wani sarki ko sarauniya ko gimbiya ko kuma yarima, ko kuma waɗanda suke so za a yi musu waƙa ta siyasa, ko kuma waɗanda suke so za a yi musu waƙa wanda za a waƙe ma wani babba ko kuma wata babba, ko kuma wanda za a yi mishi waƙa ta soyayya, ko kuma wanda yake so za a yi mishi waƙa akan business ɗin shi, wato kasuwancin shi, ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ba mu tsaya a nan ba. Ina waɗanda suke so za a tallata musu hajojinsu dangane da kasuwancinsu, musamman ma ga waɗanda Allah ya hore wa baiwa ta magunguna, kamar wanda Allah ya hore musu baiwa ta ruƙiyya ko kuma ba da laƙani, wato ɓangaren malamai kenan, ko kuma wanda Allah ya hore musu magunguna na gargajiya har ma na zamani. Ku sani cewa ku kanku domin tallata muku hajojinku, wato domin tallata muku baiwar da Allah ya muku domin a san ku kuma a dinga neman ku, ku sani cewa za ku iya ɗaukan lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu tallata ku. Sannan ina 'yan kasuwa waɗanda suke aikin hannu ko kuma wanda suke harkar business na transport ko kuma wanda suke zaune a guri ɗaya? Ku sani cewa ku kanku domin mu tallata muku hajojinku a san ku a faɗin duniya, ba wai a iya inda kuke ba. Ku kanku ku sani cewa talla zai matuƙar ba ku damar da kayayyakin ku za su shiga duniya, ba wai iya ƙasar da kuke ba ko kuma jihar da kuke ko kuma local government ɗin da kuke ko kuma anguwar da kuke ko kuma mu ce garin da kuke ba. Ku sani cewa kayayyakin ku za su shiga dukkanin inda ya dace su shiga, kuma a nan kasuwancin ku zai ƙara bunƙasa. Domin tabbatar da hakan, ku sani cewa za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu dangane da wayannan manya-manyan mutanen da kuke gani kamar haka, musamman ma wato Sheikh Bello Yabo, inda maganganu da yawa suke ta yawo kuma suke ta raɗe-raɗe, musamman ma a wannan yanayi da ake ciki na Buhariya, inda wasu da yawa suke ta Allah wadai kuma suke ta cece kuce da abubuwan da suke faruwa a yanzu, inda wasu da yawa suke ta kuka dangane da cewa Janar Muhammadu Buhari ya danƙe ƙasa kuma ya hana ƙasa kataɓis, inda wasu kuma a yanzu suke farin ciki da na cewa su fa a yanzu likafarsu ta ci gaba.
Wato hajar su ta ci gaba, musamman ma masu POS, inda a da can idan ka je cire kuɗi, in ka je cire ₦500, ₦50 za ka bayar caji. Haka zalika in ka je cire ₦1,000, nan ma dai 50 za ka bayar. Kai har 2,000 in ka je cira, naira dai 50 za ka bayar. Sai dai idan ya tafi ₦3,000 ne, shine za ka ba da ₦100. Amma dai duk da hakan wasu ₦50 suke karɓa. Amma sai gashi a yanzu a wannan yanayi da ake ciki, tun ana karɓar ₦50 a duk ₦1,000, sai aka dawo ₦50 ɗin ba za ta yiwu ba, sai dai a dinga karɓar ₦70 a duk ₦1,000. Nan ma dai hakan da ya ƙi yiwuwa, aka ƙara dawowa sai dai a karɓi ₦100 a kan duk ₦1,000. Wai iyazu billah, duk da hakan dai ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, sai aka dawo ana karɓar ₦150 a kan duk ₦1,000. Nan ma dai hakan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, sai gashi a yanzu a halin da muke ciki sai dai mutum ya ba da ₦200 zugudum a bashi ₦1,000 kacal, wato kuɗin caji kenan ₦200. Masu POS sun tsananta, inda kuma wasu ake cewa ba laifinsu ba ne, wasu suke cewa laifin ma'aikatan banki ne domin ba sa ba da kuɗi akan kanta. Kuma bayan hakan kuɗin ma da suke sawa a cikin injin cire kuɗi, kuɗin baya wadata, domin ka cira da yawa ka sani cewa ba ma zai fita ba, sai dai ka ciri ɗan kaɗan, inda za ka ciri naira.